Zalimu ala yadayhi, Allah ya ce ranar da azzalimi zai sa hannayensa biyu a baki ya ciza, domin nadamar duniya hannu ɗaya ake sawa a baki kuma yatsa ɗaya ake sawa a ciza. Nadamar lahira duka biyu ake sawa a baki a ciza. Mutum zai buga ƙasa ya yi ihu, ya yi kururuwa. Lokacin da zai yi nadamar lokaci ya ƙure. Ya kulu zai ce, ya laitani, ya kaito na nadamata, ittakhastu ma'ar rasuli sabila, ina ma da hanyar manzan Allah na bi. To hanyar manzan Allah an mishi bayanin ta filla filla a rayuwar duniya, amma a wancan lokacin da aka mishi bayanin akwai wani abu da ya ɗauki hankalinsa. Ya laitani lam attakis fulanan kalila, kaitona nadamata da ban riki wane ya zama amini ba daɗe abokina ba. Laqad adallani an dhikr, gashi ya bauɗar da ni daga addinin Allah, daga hanyar Allah, ba da irja'ani, bayan ya zo mini. Wa kana shaytanu lil insani khazula, Allah ya ce haka shaytan ke sakular ya tubar ya tabar da mutum. Jama'a mun fahimta? To haka irin wannan nadama za ta zo ta yi ta zuwa wa mutane a wancan farfajiyar. Me zai kawo wannan ɗan dana sanin? Shine damar da mutum ya samu a duniya, wallahi bai amfani da ita. Jama'a mun fahimta? Damar da mutum ya samu bai yi amfani da ita ba. Annabi ya ce mishi hayataka qabla mauti, rayuwarka kafin mutuwa, shababaka qabla haramik, ƙuruciyarka, samartakanka, annabi ya ce kafin tsufanka, ginaka qabla faqri, annabi ya ce wadatarka, dukiya da kake da ita, annabi ya ce kafin talauci ta zo. Kasan idan ka samu gabo wanda bai san duniya ba, shi in yana samun kuɗi yana ganin kamar bai zai yanke ba. Yadda ka ga Allah ya sa wa mutum rai yana tafiya yakan faɗi ya mutu, haka dukiya Allah ke sa mata ajali. Haka dukiya Allah ke sa mata ajali. Yadda kwanakin mutum ke karewa, shi yasa duk wanda kaga Allah ya bashi abin duniya amma dukiyarsa ta kare a gina gida, a sayan mota, a yi kaza, bai more kuɗi ba. Bai more kuɗi ba. Dukiya lahira ake ginawa da ita. Wadda ya sani, Abdullahi dan Abbas ce duk wadda Allah ya bashi kuɗi kamar an bashi kiɗin shiga aljanna ce. Yanzu wannan kafet da aka saka a cikin masallacin nan, ba sallah ba ko hutawa ka zauna ka yi, da aka yi lada ma wanda ya sa kafet, ko hutawa kai aka yi. Dukiya kiyama ake nema. Ba laifi ba ne ka yi gida mai kyau, ka shiga mota mai kyau, ka ji daɗi, amma dai kuma in ya ƙare wannan ita ce manufar dukiyar, baka mori kuɗi ba.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, faraga ka qabla shughlik, dama da ka samu na lokaci kafin abubuwa su addabe ka, ka shagaltu. Duk lokacin da ka samu raran lokaci, ka san wani haka kawai fim, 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 wannan fim Hausa fim zai je kalli part 1, part 2, part 3, awa 3 a banza.
Gaskiya ne.
Me fim yake kara maka? Wani ci gaba? Tun da kake ka taɓa shiga wani gida kaje ka samu mijin yana waƙa, matar gidan tana amsawa? Ba ƙarya ba ne? Wani gida ne ka gani a unguwanku matar tana waƙa, mijinta yana amsawa? Bata lokacin ka kawai da kai.
Allah ba da lada.
Bata lokacin ka kawai da kai. Yaushe za ka ba wa fim awa 3 a rayuwarka? Sai dai wadda bai san kimar lokaci, sai dai wadda bai san kimar lokaci ba. Faragaka qabla shughli. Annabi ya ce karibata, karibaci, karibaci